Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin na mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Idan wannan shine zuwan ku na farko, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Farin cikin ku shine namu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda muka ji cewa misalin ƙarfe 9:30 sai ga ɗan sanda ya doko sallama, yana sallama da Isuhu. Ai nan cikin Isuhu ya shiga ƙugi yana jujjuyawa. To yanzu kuma za mu ɗora. Izawaka ce ta fito sanye da mayafi a kafaɗarta ta nufo ɗakin Isuhu ta ce, "Amma dai Isuhu, kana ji an ka ce ma ɗan sanda na sallama ko?" Isuhu ya ce, "Izawaka, dan girman Allah ki haƙuri ki saurare ni." Ta ce, "Ai na sha ruwan Allah tun da kace baka san arziki ba sai ka hita." Isuhu ya shiga mazurai duk ya biya kiɗime ya ce, "Ki daure ki tsaya mu yi magana. Kin san a duniya babu abin da na tsana sama da ganin ɗan sanda mai baƙin kaya." Ta ce, "Ai fa yau idan da igiya za a ja ka sai ka fita." Ta gama faɗar hakan tare da juya za ta fita wajen. Isuhu ya jawo ta, ta ce, "Kai kai kai, ƙoƙarta ka kada ni ka yi wa ‘'ya'yana asara." Isuhu ya ce, "Ki gaya min me kike so na miki alƙawarin, na miki alƙawarin zan yi insha Allahu." Ta ce, "Kai Isuhu, ka ji tsoron Allah, yau kuma wani lallami ne da kisisi na ya taso maka haɗi da daɗin baki irin naku na maza." Isuhu ya ce, "Ko kaɗan Izawaka, ai ke ma kin san bana haka da ke ko?" Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "Ki gaya min, in dai wannan maganar za ta mutu zan miki ko ma menene." Ta ce, "Ka san mi nika so yau?" Ya ce, "A'a." Ta ce, "Yau fate nika son sha, gobe kuma taliya da manja da yaji." Isuhu ya ce, "In dai wannan ne bari ki gani." Nan ya zaro 500 ya miƙa mata. Izawaka ta sheƙe dariya tare da ciya, "Kai amma dai Allah ka ci uban maza masu cin uban matansu. Isuhu, yanzu dama kana da kuɗi amma da an yi magana sai ka ce baka da shi. To wallahi na raba ka, kar ka ga babu kar babu ta aure ka. Duk koran da garin neman asaron zance kai ka tattalo wa kanka babun nan da ka kira wa kanka. Na sha ruwan Allah na gama zama da kai." Isuhu ya ce, "Izawaka, wannan ma kuɗin Malam Habu ne ya kawo min ajiya, shine na zara na baki." Ta ce, "Ko dai na Malam Bukari ne ba na Habu ba." "Yo ai tsugunna bata ƙare maka ba Isuhu, dan tsakanina da Allah sai ka bada kuɗin belin yaron ga." Isuhu ya ce, "Wannan ma ba zai gagara ba, ni dai wa'annan masu baƙin kayan ne bana son gani." Ta ce, "To miƙo min in je in sallame su." Ya zaro wata 500 ya ƙara mata. Ta shiga juya 500 ɗin ta ce, "Wannan ha?" Ya ce, "Na belin ne." Ta ce, "To an sa je ka da kanka ka basu." Isuhu ya ce, "Ki yi wa girman salatin da kike yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ki yi haƙuri. Haba Izawaka." Ta ce, "To in banda ɗan rai," ta ce, "To in banda dai raini halama an gaya maka 500 ka beli." Isuhu ya ce, "To aikin gani ban sani ba." Ya ƙara zaro ta 500 ɗin ya bata. Ta ce, "Kai 2000 za ka kawo, suna kuɗin beli. In ko ba haka ba shi kenan." Ta faɗa tare da yin hanyar fita. Isuhu ya ce, "A zo ga su." Nan ya ƙara zaro 500 guda uku ya ƙara mata. Ta karɓa tare da cewa, "Yo ko dai in ce yanzu ni ji batu, bari in je in sallame su." Ta faɗa tare da fitowa ta yi hanyar waje. Wanda kai ci ya tokara wuyan Isuhun tare cewa yake yi, "Allah ya soki, zuciyata bata kawo ba. Iza ya waƙa yau da na gwada miki na yi ɗaukar kankare." Ya koma ya zauna sai jimamin kuɗin shi yake yi. Izawaka na fita ta ga ɗan sanda na aniyar shigowa gidan.
Ta ce, kai kuma Audu daga ina sai ina? Ɗan sanda ya ce, tun ɗazu ba a gaya muku ana sallama ba? Izawaka ta riƙe ƙugu tare da cewa, to da aka gaya mana ana sallama, halama an gaya maka zaune kawai muke muna jiran kiranka, saboda kiranka kiran Allah na. Ɗan sandan da ya riga ya san halin Izawaka tsaf ya ce, a'a ba haka ba ne. Gani na yi dai an jima. Izawaka ta ce, a to dan Allah ɗaya ka kira a amsa mai ko ba a shirya ba. Sannan da kaka cewa za ka shiga mana cikin gida, hala wani ɗan ƙwal uban ne ya baka izinin shiga gidan matan aure. Ko kau haka aka koya muku a aikin ɗan sandan? Ɗan sanda ya yi rumi-rumi da ido ya ce, ki yi haƙuri. Izawaka ta ce, ban san shi ba. Kai malam, ina ɗana? Ɗan sandan ya ce, dama maganar yaron ne na zo. An ce a zo a yi beli. Ta ce, amshi wannan kuɗin ku sako shi zuwa ɗan anjima kaɗan. Ta faɗa tare da miƙa masa 500. Ɗan sanda ya karɓa sannan ya juya, ita kuma ta koma cikin gida. Da rana aka sako Bashari ya dawo gidan sai cika yake yana batsewa. A ɗaki ya samu Izawaka tana cin kwaɗon rama. Bashari ya hau hargagi. Haba babar mu, sai ka ce dai ba ke kika haife ni ba. Izawaka ta katse shi da cewa, yo wa ya sani abin cikin duhu. Ni kaina ina tantamar anya ba canza min kai an kai ba. To ma dan ƙashin ubanka da ka shigo min ɗaki ko sallama babu, ina kuɗi na? Bashari ya ce, babar mu, ni fa dama ba ɗaukar miki kuɗi na yi ba dan in kashe. Wata sana'a ce za mu yi, shine na ara, idan na samu riba in biya ki. Izawaka ta ce, ka ci buhun ubanka. Tantiri mai halin uban shi. Da kuɗin nawa za ka yi sana'a saboda kawai ka maida ni shaka tahi. Ban san zahin kuɗi ba. Kai, maza miƙo min kuɗi na tun kamin in sake maka kamanni. Bashari ya zaro kuɗin a aljihun wandon shi ya miƙa mata, ya fice yana faɗin, ni wallahi barin gidan nan ma zan yi tunda na gane ba so na ake yi ba. Izawaka ta ce, don Allah daga nan kar ka wuce ko ina sai Tafa, gidan barikin Abuja kenan. Ka tambaya ka ji duk wanda ya bar gida can yaka tarewa, tsigalalle mai ƙirar tayan mota. Yaro babu zuciyar nima amma akwai zuciya a nema a kwashe. Za ka ci kwal ubanka, za mu gauraya ne ai. Ba dai ka ce ka zama ci ma zaune ba? Takaici yanzu ka fara ganin shi. Daga haka ta kwanta ta ɗan runtsa, ba ita ta farka ba sai la'asar. Ali ya ce da Aminatu ke cin tuwo suna kokuwa duk sun bi sun zubar da shi a ƙasa. Zaka ta ce, kai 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 kan ubancan. Allah kama min yau na ga abin da ya fi zare tsawo. Yanzu don buhun uban kutuwan kuke zuddawa ƙasa. Mara tuwo guda kuka yi man wanga walakancin da shi. Lalle kun tabbata tsigalallu, wato ba ku san zahin nima ba sai iya shege da almubazzaranci. Ku ba da himma, ku nuna wa duniya ubanku ya iya noman masara. To billahi lazi huwar rahmanu ku tattara duk tuwon nan na ƙasa ku cinye shi tun kahin in dandaki kan ubanku. Aliya na turo baki ta ce, babar mu mu abincin ƙasa za mu ci. Izaka ta ce, maza. Ai idan baki yi ba, ba ni na haife ki ba. Uwar iya mai da zance. Za ku kwashe ku cinye ko sai na yo kanku da duka. Ba shiri suka shiga kwashe tuwon da suka zubar suka cinye. Tsakar gida ta fita ta fara aniyar ɗaura girki. Ta ce, Aliya ki fito ki je ki amso min cefane wurin babanku. Aliya ta fito ta nufi inda Isuhu ke zama a bakin titi ta karɓo cefanen. Izawaka na buɗe leda ta ce, ya na ga magi guda biyu kawai. Aliya ta ce cewa ya yi amfani da shi haka. Izawaka ta ce, awo. Ƙaruwa muka samu daga magi 4 zuwa 2, lallai yau zai ga tsiya. Ta gama haɗa ruwan miyanta ta zuba magin nan guda biyu da Isuhu ya aiko, sannan ta ɗiba ruwan miyanta daban ta siyo magi ta ƙara. Izawaka na kwashe tuwo Delu mai man gyaɗa ta shigo tana kwaɗa sallama. Kamar Izawaka ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, haba Delu, wanga wani irin sallama na sai ka ce kin makance, kina neman ɗan jagora. Cike da masifa Delu ta ce, ai dole ne ya sa haka, ta ya za a yi in ɗaura wa yarinya tallan man gyaɗa a ci bashin rabin kwalba na jakka Na jaka ɗaya tsawon sati 2 kenan, kullum na aiko kun ki bani kuɗi na, sai ka ce kuɗin gado. Izawaka ta ce, ke malama dakata, jeri kike ko ledu? Kar ki so ki zo ki tayar mana da hankali. Har yanzu harka kike da ni amma baki san halina ba. Masifa da jaraba idan sammako kika yi to ni a hanya na kwana. In ban da neman asarar zance ba sai ki binciki wanda ya ci miki bashi ba. Kin ganni nan na san darajar sana'a kuma na san zafin nema. Yadda ba zan so a min ba haka ba zan wa wani ba. Yadda idan mutum ya shiga gona ta abu mai sauƙi ne in wanke ƙafata in je in sauke wa mutum kwandon jidali da tashin hankali. Man gyaɗa da kike batu kuma ba ni na ci ba. Yarinya ta kawo na siya kwalba ɗaya na manja, kwalba ɗaya na man gyaɗa, na kuma bata kuɗin ta a take. Shi ma ba dan sana'a na siya ba. Dan da safe idan yara sun tashi ko za su yi kwaɗon tuwo. Idan zan yi sana'a man gyaɗa jarka nake ɗauka. Na kuma san ko kutu-kutu ta yi miki hamma baki da kuɗin siyan jarkan mai. Saboda haka kar ki yadda ki kawo min raini. Ga ɗaki can ki je ki shiga, ba zai wuce ita ta ci ba dan ita ke sana'ar awara. Ni na kwana 2 ban yi sana'a ba. Ta faɗa tana nuna mata ɗakin Meramu. Delu ta ce, haba ko in ce Izawaka ba za ki ci min bashi ki hana ni kuɗi na ba. Kuma yarinya duk sai da ta yi min bayani. Izawaka ta ce, ka ji man tsigalallen mata. Au dama ta gaya miki shi na kin ka tsaya min a kai. To maza ki ɓace min da gani tun kafin in manta da shekarunki, dan ba abun kunya ba ne a wuri na in wa tsoho tsari bisa kai. Shi ko abun kunya gaba ya bani ba baya ba. Shi ko abun kunya gaba ya bani ba baya ba. Delu ta ce, Allah ya baki haƙuri. Izaka ta ce, haƙuri kaya ne na ɗaki ɗauka. Mu za a nuna wa tsiya da tijara. Mu da za a rabon shi mu aka kira muka rarraba. Yo kuma wani iskanci ne ba mu iya ba. Kin ga tashi min akai karki ɓata min lissahi. Da sauri Delu ta kauce ta yi hanyar ɗakin Meramu tana faɗin, kai ina uwarka take? Nasiru ɗan Meran Musa abban Izawaka ya ce, tana ɗaki. Delu ta ƙarasa ɗakin tana faɗin, ke Mero ina kike? Wallahi fito ki bani kuɗi na tunda ba na gado bane. Man gyaɗan kuma ba daga gidan ubana na ɗauko shi ba. Yau mai raba ni da ke ban gan shi ba a gidan nan. Meramu ta fito. Ta ce, wallahi ina ta zuci zucin in aika miki da kuɗin ne ban samu ba. Delu ta ce, ke raba ni ja'ira kawai. Ki ce ta wurin bashin naki ne ya taso. Waye bai san ki ba a garin nan da tsinannen cin bashin tsiya ga ta wurin bashi. Mero yau sai kin bani kuɗi na wallahi Allah. Meramu ta ce, na ce miki kuɗin ne ban samu ba. Ai da na aiko miki. Kin san dai ba zan ci miki kuɗi ba dai ko? Delu ta ce, so nawa ma? Ko dan kin ga ina ƙyale ki, kin ɗauka tsoro ne. Nan fa Delu ta shiga rashin arziki ba ji ba gani. Ana cikin haka Isuhu ya shigo. Ya zo yana tambayar me ya faru. Maryam ta ce don Allah ya taimaka ya bata kuɗi ta biya bashi. Isuhu ya ce bashin ne kika kuma ciyo wa kanki na tashin hankali wanda zai hana ki zaman lafiya ko? Mero ban raba ki da cin bashi ba. Mero ta yi fiki-fiki da ido ta ce wallahi na daina, wannan ma tsautsayi ne. Nan ya ba Delu haƙuri akan za a aika mata da kuɗinta. Delu ta haƙura ta tafi. Meramu sai daɗi take ji, ta ɗauka ko biya mata Isuhu zai yi. Ya dube ta tare da cewa ke kuma na dawo kanki, duk yadda za a yi ki nema kuɗinta ki nema ki aika mata. Kin ji na gaya miki. Meramu ta ce haba Isuhu, yanzu ba za ka biya min ba? Ya ce saboda lokacin da za ki ciyo kin yi shawara da ni ko kuma tare muka ci? To wallahi ki nemi kuɗin ta ki aika mata, kin ji na gaya miki. Daga haka ya wuce warshe ɗakin soro. Da daddare ya aiko ya ce a bashi abinci. Izawaka da kanta ta ɗauka ta kai mishi. Isuhu ya ce Isuhu ya wanke hannu ya ɗibo lomar tuwo ya kai bakin shi. Da kyar ya haɗiye yana cewa menene haka kuma Izawaka? Ta ce me ka gani? Ya ce ya za a yi ki mana abinci ba magi? Izawaka ta ce Allah sarki, manejin nan da kaka faɗin ban iya ba shi na yau ne yi. Don ko iya magin nan da ka aiko shi na zuba.
Da can da kake jin miya ta zakwai zakwai, ai ba iya magin ka ɗaya na ba. Da kuɗi na nika siyowa in ƙara. Isuhu ya ce, to yau me yasa baki ƙara ba? Haba Izawaka, aljanna fa kike nema. Ita ko aljanna ba a samun ta sai an wahala. Izawaka ta sheƙe da dariya tare da cewa Allahu akbar kabira. Yau ko ni ga abin da ya fi zare tsawo. Yo ita sallar da nika yi da azumi na san kai nika wa. Sannan na san wuta nike nema da su ba aljanna ba. Kai kana da bakin magana Isuhu, wani irin abin arziki na bani maka, amma da yake baka gaji yabo da ganin daidai ba, kullum kai ba a yi maka ne. Yaran nan me kake ba su banda masara da dawa? Ka taɓa tambayar yadda nika ciyar da su? Isuhu ya ce, to ai na san kina sana'a. Ta ce, to ai gaya min za ka yi tattalin karya min arziki ka kai, tunda kai nika wa nema. In ci, ‘'ya'yanka su ci, kai ma kuma so kake tilas sai ka more ni. Yo mora na nawa ma tunda idan ‘'ya'yanka suka ci kamar kai ka ci. Kuma da gangan na yi maka don ka gane bambancin dama can ba wai da cefanen ka ni dogara ba. Idan kuma ka ce haka daga yau sai in bari in yi aiki da iya abin da ka kawo. Kaga idan bindiga za ta saɓu a ruwa. Ai idan ba a yabe ni ba, wallahi ba za a tsine min ba. Isuhu ya ce, wannan gaskiya ne, shi yasa nake ƙara son ki matata. Izaka ta ce, kuma kake tattalin ganin bayana ba? Suka kwashe da dariya. Isuhu ya ce, haba wane ni? Izaka ta ce, wallahi kawo kai ɗin. Isuhu ya ce, haba wane ni? Izaka ta ce, wallahi kau kai ɗin banza huhun ma'ahu. Ai sai dai Allah, Alƙur'an ba dai mutum ba ko aljan. Daga haka suka bar magana. Izawaka ta mai sai da safe ta koma ɗakinta. Can cikin dare Izawaka ta ji an shigo cikin ɗakin. Tashi ce tana faɗin innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wani ɗan ƙal'uban ne wanda ba a yi magashin cibi ba. Isuhu ya ce, ni ne Izawaka, dan Allah ki taimaka. Ta ce, in maka me? Ya ce, minti 5 yayi yawa. Izawaka ta ce, amma ku baka da ta ido kuma baka da kunya. Hanyar ma da kunya ta bi ta wuce kai baka bi ta ba. Isuhu ya ce, dan Allah ki taimake ni. Ta ce, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, amma ina cikin ‘'ya'yana kwance zaka so ka tona min asiri Isuhu? Ya ce, ni dai dan Allah ki zo ki ji ko yaya ne. Izaka ta ce, cap irgijin. Ai kau duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma kaga daga inda nake kwance wallahi dogon motsi ban karawa. Ganin bata da alamar tashi, Isuhu ya fara yunƙurin jawo ta. Izaka ta ce, a'a, na ga alamar rashin arziki kake ji yau. Ta miƙe tare da jan haɓar rigan shi ta fitar da shi waje ta kullo ƙofar ɗakin ta tare da garƙama sakata tana faɗin, yau ni na ga rashin arziki. Ta ce, wallahi can ka ƙarata da abin da ka shawo. Haka kawai don tsabar cin huska ina kwance cikin yara ka so ka hunce ni, to ba zai yiwu ba. Daga haka ta koma ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Washe gari asubar farko Delu ta doko sammako gidan Isuhu bin bashi lokacin tun da ɗan duhu-duhun gari bai ida wayewa ba. Lokacin da ta zo Isuhu bai daɗe da dawowa daga masallaci ba, ya mai da ƙofar gidan ya datse. Can ji kake ana ta bugun gida ana ƙwala sallama sai ka ce yaƙi.
Bugun ƙofar gidan take ba girma ba arziki. Isuhu da bacci ya fara kwashe shi, ba shiri ya fito yana faɗin, "Waye?" Daga waje Delu ta ce, "Ni ce." Ya ce, "Ke cewa?" Ta ce, "Ka buɗe ka gane wa idon ka mana." Nan Isuhu ya buɗe. Ganin Delu ya sa ya ce, "Delu, lafiya da sassafen nan, wani abin ne ya faru?" Dan shi har ga Allah ya ɗauka ko wani abu ne ya faru, ko wani ne ya mutu. Ta ce, "Ina fa lafiya, kuɗi na zo karɓa tun da Mero bata san arziki ba." Isuhu ya ce, "Ikon Allah." Delu ta ce, "Ba ni gu in shige." Isuhu ya ce, "Duk bacci suke yi ai, ba wanda ya tashi." Delu ta ce, "Idan su ma suke yi bai dame ni ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin shigewa cikin gidan. Ashe Meramu ita ma ta ji bugun ƙofar. Haka Izawaka ita ma da ke famar sharɓan baccinta tana mafarkinta mai daɗi, wanda bugun gidan ya yanke mata bacci. Cikin yanayin bacci ta taso don ganin me ke faruwa. Daga bakin ƙofar ɗakinta ta jiyo drama da Delu da Isuhun ke yi akan sai ta shiga. Wani irin miƙa Izawaka ta yi tare da faɗin, "La ilaha illallahu sayyidina Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Ƙara saurarawa ta yi, ta ji tabbas Delu ce. Ta ce, "Cap jam, yau ko ake yin ta." Waigawa gefen ta yi tana neman abin duka, can ta hango taɓaryarsu ta surfe. Ɗaukar taɓaryar ta yi ta yi hanyar waje. A bayanta ta ɓoye taɓaryar, tana isa ta ce, "Wai lafiya, waye mutu ne kika dako mana wannan uban sammako?" Cike da masifa Delu ta ce, "Bashi na nazo amsa wajen Mero." Izaka ta ce, "Shine zaki dako mana wannan uwar asubanci dan tsiya? Jirgin ku yau zai tashi ne?" Delu ta ce, "Ban gane ba." Izaka ta ce, "Yo ai na ɗauka ko hajji zaki je da kuɗin shi yasa kika biyo dare. Da alama ma ina ga a bakin gidan kika kwana." Delu ta ce, "Yau dai ba wanda ya isa ya hana ni amsan kuɗi na, idan ba haka ba kuma wallahi 'yan sanda zan ɗauko mata." Izaka ta ce, "Idan kin iya ki ɗauko mata hedikwata rundunar barikin sojoji ta Maiduguri. Wannan ba abin da ya dame ni bane, ita ta ci ai, amma ba za ki zo ki hana mu bacci ba wallahi tallahi. Kuɗi sai ka ce na siyan likkafani." Delu ta fara ƙoƙarin shiga ciki, nan Izaka ta zaro taɓaryar da ke bayanta ta ce, "Buhun kundugurin katakeren wanda ya fasa." Ta faɗa tare da ɗaga taɓaryar za ta rabka wa Delu. Ba shiri Delu ta ari na kare, ba ita ba hatta Isuhu sai da ya kwasa da gudu ya shige ɗakin shi. Dukan ya sauka akan katanga. Ta ce, "Hegiya hauka, mu za ki kawo wa tsiya don kin ji jiya kin shigo kin mana hargowa a cikin gida? Da ta ci miki bashi sai aka ce miki ita kaɗai ce a cikin gidan da zaki zo ki nemi ki ɗaga mana hankali." Kwafa ta yi tare da komawa cikin gida. Da sauri Meram ta shige ɗaki don har kar Izawaka ta ganta. Mero sai daɗi take ji Izawaka ta mata maganin Delu. Ashe ita ma ba barinta za ta yi ba. To jama'a masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.